وأصحابه أجمعين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ta 13 da fara azumin Ramadan, har mun shiga wani ɓangare na goma ta biyu. Allah ka ba mu ikon yadda muka fara lafiya mu ƙarke lafiya. Kuma mu fita daga Ramadan muna cikin waɗanda za a ce da su antum maghfurun. Duk an gafarta muku zunubanku. Kuma Allah ka sa darussan da ke cikin Ramadan na taqwa da ibada da qiyam da ciyarwa da karatu, mu ci gaba da ɗorewa akan haka har lokacin komawanmu da kuma tsayawan a gaban mahaliccinmu. Amin ya Allah. Ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa yana gaisuwa ga malam.
Barakallahu fikum.
Alkhairi.
Jazakumullahu khaira.
Yake cewa malam, to Allah, lokacin da azumi yake gudu kamar halin da muka samu kanmu a yanzu, me ya kamata mu matsa wajen yi?
A to ai ita kanta rayuwar gudu take, ai ba wai azumi ba ne kawai. Ha, baka ji abin da malai ce ba? Yace tamurru bina al-ayyamu tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal aynu tanzuru fala a'idun dhaka ash-shabab alladhi mada wala za'ilun hadha al-mashib al-mukaddir. Yace al-ayyam, kwanaki, tamurru, tana tafiya wurwurwur. Ƙarshen duniya an ce kwanaki za su takura, sai ka ga wata ya koma kamar sati, sati kamar rana, shekara kamar wata. Abu na gani ba? Saboda haka ɗan uwa, ba wai Ramadan ba ne. Na'am, Ramadan yana tafiya, alhamdulillah, mun kuma gode wa Allah. To abin da za ka lura da shi, kamar wata magana da malam ya taɓa yake cewa, kar ka damu da yaushe za ka mutu, ba ruwanka da wani. Kada kuma ka damu a ina za ka mutu, kai dai ka damu yaya za ka mutu, a kan me za ka mutu. That's the issue. Ka mutu akan imani, akan taqwa. Amma a ina ne, duk inda Allah ga dama ya aje bawan shi, khalas. Wa ma tadri nafsin bi ayi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Aya ƙarshe a cikin sura mai lamba 1, suratu Luqman. Dan haka menene abin yi? A ayo, ai abin yi a fili yake ai. Ka lazimci dokokin azumi, ka kiyaye su. Ka kiyaye mutuncin Ramadan, kar ka keta. Ka tsare abubuwa muhimmai. Tun da kai wannan tambaya, barin gutsuro muku kaɗan cikin abin da na gaya ma ɗalibai mata a wani majalisi ɗazun a ainihin Na'ibawa. A kiyaye wato ga abubuwa kamar haka: yawaita sadaka, bin iyaye, yin nasiha ga juna, ka ɗaura ɗamarar yin itikafi, sakin fuska ga 'yan uwanka musulmi, ziyarar marasa lafiya ko ziyartar marasa lafiya, kawar da cuta daga hanya, ko kwalba ce ɓalgatacciya ka kawar da ita don ka samu lada, yawaita istighfari. Kuna lissafi abubuwa nawa kenan? Taimakawa mabukaci, an gane ko, ziyartar marayu da taimaka musu, kafin lisan, tsara harshe daga ƙarya, munafinci, gulma, ha'inci, kiyaye ido gabarin kallon haram, da kuma kiyaye zuciya, kar ka ƙullaci wani, kar ka yi hasada ko ƙyashi, yawaita addu'o'i a wannan lokaci mai albarka, nesanta kai daga yawan husuma, cacan baki. Kana azumi cacan baki akan abin da ba shi da amfani. Haƙuri yana da ma'anoni da yawa. Kyauta, Nabi kan yi kyauta a Ramadan yadda ka san yadda iska ke kaɗowa, kaga ba ta da iyaka kenan. Allah ka ba mu iko. Yawaita nafilfili, kar ka yi sakacin qiyamul layl, sallar tarawih, kar ka yi sakaci a wannan lokaci, domin karsashi kan karu a wannan lokaci. An gane ko? Sannan daga ciki kuma yawan ambaton Allah, harshen ka kare gushe, kullum istighfari, hasbi Allah, astaghfirullah, la ilaha illallah, yani constantly. An gane ko? Wannan muhimmi ne. Sannan kuma ainihin sasanta tsakanin mutane masu rigima, in ka samu dama ka yi wannan. Sannan kuma sada zumunta ta hanyar kiran waya.
Ta hanyar kai ziyara, ta hanyar ba da abin da kake da shi. Karatun Ƙur'ani. Ya kamata ce a yanzu dai kowa ya sauka aƙalla biyu, aƙalla biyu, aƙalla biyu. Ya kamata ce muna na uku. Jaruntaka dole ne, saboda sahabbai a watan Ramadan suka yi yaƙi, kaga ba ragwaye ba ne. In kana da jaruntaka ba za ka yi kasalin tarawih ba, ba za ka yi kasalin Ƙur'ani ba, ba za ka yi kasalin ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar jaruntaka ana. Araftum? Kawaici. Ka zamanto mai kawaici, ba komai za ka tanka ba. Eh, ka ga ba daidai ba ka kau da kai, ba wai don ka ƙi ba ne, ka zama kana da strategy yani. Lokacin magana ƙila ba shine kawaici kenan, mai ma'ana. Amma haramun ne kai kawaici in ka ga sabo ka ce babu komai, a'a, wannan dole ka gyara shi. Tawadu, ƙasƙantar da kai. Na gaya muku ba ƙasƙanta kai ba. Ƙasƙantar da kai daban, ƙasƙanta kai daban. Ka zamanto mai tawadu. Abu Tammam yake cewa tawada'ta kun kan najmi la hali nadirin ala safhatil ma wa huwa rafi'u wala taku kad-dukhan ya'lu bi nafsi ila tabaqatil jaw huwa wadi'u. In kai tawadu'u, ƙasƙantar da kai mai ma'ana, ba da karɓan wulakanci daga kowaye ba. An gane ko? Sai ka zama kamar tauraro. Yace tauraruwa tana sama, amma ana ganin reflection ɗinta a fuskar ruwa a ƙasa. Ga ta can highly placed, amma ga ta tabbato da accessible. To mai tawazu'u kenan. Duk darajar da Allah ba ka zama to mai sauƙin hali. Sai ce kar ka yadda ka zama kamar hayaƙi. Hayaƙi akwai ɗan karen girman kai da shi. Hayaƙi yana sai je samaniya, amma uwar shi na ɗaki. Kun gane Hausar? Wace ce uwar? Watsa mata ruwa, ya tashi daga aiki. To haka Abu Tammam ya faɗa. To duk wannan cikin abin da ka zama ka tattauna da wancan ɗalibai mata, sannan kuma ka zamanto mai yawaita salati ga Annabi Muhammad. Allah, musamman ran Juma'a, ka ce ka samu lokacin bayan la'asar ko duk lokacin da ka samu ka keɓe kawai. In ba dole ba kar ka yi magana ma da kowa, yi salati kamar ƙafa 1000. 1000. A'a, yau wannan shine ainihin fa sinadarin tafiya ɗan uwa. Wa iyyakum. Sannan kuma kyautata maƙwabtaka. Na ga muku abu nawa kenan? Aka muku rubuta guda nawa? Waki magana 10, 25, 25. Waɗannan sun ishe ka, su ne muna kiransu mental furniture, furniture ɗin gana ƙasa ko? To ka riƙe su a wannan lokaci na Ramadan mai yawan tafiya. Allah ka datar da mu. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan uwa ya ce Allah ya yawaita arzikinka.
Wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum.
Yake cewa malam, babu abin duba game da sallar tarawihi idan an je raka'a ta ƙarshe wajen yin alƙunutu ana yin addu'o'i masu tsawo. Ya zo a sunna?
Ito hadisin Alhassan ne. Hadisin Alhassan ya ce annabi ya yi alƙunutu ya karanta Allahumma hdini fi har zuwa ƙarshe. To tambayar da kai, ana tsawaita addu'a. Eh, saboda muna da bukatu masu tsayi. Ba haka ba ne? Muna da matsaloli tuli tare. An samu gaba kafiran duniya. Ga rashin tsaro, ga shaye-shaye. ‘Ya'yan zina barkatai titi ana haifa su. Karya alkawari, cin amana, riba, rashawa, girman kai, ha'inci, kitififi, kutubalbal, yaudarar su misali. Sai ka ce ba za mu yi addu'a ba. Wataƙila inda za ka je ka bi su days a harami, ƙila sai ka gudu. In ya dinga zundumo addu'a, kuma kowace addu'a in ka kalle ta kamar gold ce. Yani ɗan uwa, muna da bukatu da yawa. Illa iyaka idan mutum ya ga kai ba zai iya ba, ka katse ka tafi abin. Na'am, a lokaci guda kuma kai kuma liman sai ka kalli wanda ke bayinka. Ai can harami kake ma, nan kuma ba harami ba ne. Idan akwai masu buƙata masu sai a taƙaita addu'a ɗin. Wannan babu laifi. Shine amsar da zan baka kan wannan. Allah ya samu dace.
Amin. Allah ya biya buƙata. Ya ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa malam, yaya zan gane tsakanin riya da waswasi?
Na ai suna da bambanci ai. Ita riya, mutum yayi wani abu Dan a gani. Ai daga arru'ya ne ai. Mutum zai sadaka sai ya bari kyamara ta ɗauke shi, har ma ya ce kai mai kyamara ka ɗauka mana, sai ya bayar a ɗauke shi. To kaga kenan ba dan Allah ya. Riya kenan. Ko mutum idan yana sallah in ya ga ana kallon shi sai ta da kyau, in ba ganin shi kuma ya yi yanda ya ga dama. Misalin riya kenan. Allah ya kiyashe mu da ita. Ita kuma riya ƙaramar shirka ce fa. Wallahi tana da haɗari. Domin daga nan take girma sai ta zama babba. Amma waswasi ya ce ko? Waswasi? To ai wannan kuma ƙaiƙayi ne a zuci ai. Shaiɗan ne ke jefa waswasi don ya rikita ka kar ka yi aiki. Akwai wanda idan yi alwala saboda waswasi wallahi sai ya sau 10. Ina da ɗaliba da ta ce malam alwala sai na yi sau 10. In na yi san ji ban yi ba. Na shaiɗan ne ke wahala da ke kawai. Min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Idan waswasi ya same ka, ka bar shi kawai, yana da wahala ne. Ka gane? Me yasa hadisi ya ce idan ɗayan ku yana sallah ya ji waswasi kare yanke sallah har sai ya ji wari, iska ta fito ko ƙara. Wani lokaci shaiɗan ma kan zo ya hura mutum a ainihin mazaunin shi. Nan aka ce ka ce ƙarya kake shaiɗan, ma'ana kai biris da shi. Shi yasa idan kai alwala sallar azahar, la'asar ta zo, sai ka dinga tunani ko ta warware, ka ɗauka ba ta warware ba. Domin kana da dahir cewa ai kai sallar azahar. To don me za ka bar dahir saboda shakka? Saboda da bambanci wasu wasi ai baka da laifi, sai dai in ka bi shi. Amma riya a matsala ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi rabbih. Malamai suka ce riya ake nufi. Yar uwar riya ita ce sum'a. Sum'a kayi abu ka faɗa dan a sani. A wannan ma matsala ce. Misali kaddara kai kake gyara masallaci ka zo ka ce ai je duk ne cika ruwa, duk ne cika butoci da ruwa. Eh to wataƙila ya faɗa da maslaha ne, ai Allah ya ga zuciyar shi ai. Kai ba laba ne dan ka faɗa ba ce kuma ka yi sum'a. Kai dai ka faɗa dan Allah. Ko? Ka ce misali eh na fidda zakka na ba wani. Kai manufarka kar ka mutu a ce baka ta fidda zakka ba. Amma in kayi ne dan aji baka da komai sai jin da mutane suka yi. It's very serious. Saboda haka riya dan a gani. Waswasi ƙaiƙayi a zuci. Maganin shi ka sa gudumar imani ka rafke shi kawai. Kun gane ko? Amma kuma sum'a kai dan aji. Dukkan su matsala ne. Allah ya tsare mai kare mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Allah ya biya buƙata.
Wa iyyakum.
Yake cewa malam menene hukuncin sai ce criticism a shari'ar musulunci, wanda zai zauna yana kallon komai sai ya ci gyaransa?
Eh to ai shi kan shi mai matsala ne inda haka ne. In ka ce criticism shine annaqdu, gyara, cin duniya, kuma iri biyu ne. Akwai abin da suke kira positive criticism da kuma negative criticism. Ya danganta. Ha, mutum ya zo koro hadisai na ƙarya gaya wa mutane. A dole ka ce wannan ba gaskiya ba ne. You're criticizing him, but dole ne. Saboda ba za a bar mutane cikin ɓata a halaka ba. Ko ba haka ba ne? Wanda ya zo da wani tawili ya murɗe, misali wanda ya bayyana a Sudan yake cewa ai ɗanka ma ba a ce ka ce sallah ba, don Allah ta'ala yana cewa la ikraha fid din. Allah ce babu dole a addini. Saboda ɗanka in bai sallah ba saboda la ikraha fid din. Dan Allah wannan fassarar daidai ne? La ikraha ga wanda yake ba musulmi ba ruwanmu da shi. Amma kana musulmi dole maka Ikrama. To wannan sai ka fito ka caccake wannan kai criticism and it's positive. Ya zama dole haram. Amma a ce kawai kai bibiya kake kawai ka je ina kuskure, a wani ai haɗari ne. Musamman ɗaliban da ke zuwa majalis na malamai, bari in je in ji yaya kamun lodayinsa a tafsiri, bari in ji ya nawon shi. Awo, abin da ya kawo ka kenan.
To sunanka halakakki. Malamai sun ce man ja'a naqidan raja'a faqidan. Duk wanda ya zo don ya gano kurakurai a fatawa, a karatu, ya ake jan baki ake ta wannan hasararre ne. Ka wahalar da kanka. Ba wani makhluki da yake 100% daidai yake. Yawwa, to in dai wannan ne laifi ne. Ko? Bari in je gidan wance ba ta yi aure ba, misali mace yar uwarta, in je in ga ya take girki, ashe bata ma iya ba dan ta ɓata ta. Misalan suna da yawa, to wannan baya halatta. Ballantana wanda zai je dan ya leƙa wani ya ga sirrin shi ya tona mai asiri. Annabi kan suna cewa duk wanda ya leƙa wani yana cikin ɗaki, wani ya leƙa shi ta taga, in ya fasa mai ido ya fasa banza. Wallahi kuwa ba diya. Wace ka leƙa? Sai ka leƙa. Saboda haka criticism mai kyau ba laifi ba ne. Amma negative criticism and naqd salbi hada la yajuz. Sannan kai ka kalli kanka mana, ka zama self-critical, ka zargi kanka da kanka mana, kalle ka duk mai dauɗa ne. Dukkanin mu nan. Ne ina kallon kaina ina da matsaloli, sai dai gafaran Allah kawai. Kowa ya kalli kanshi haka. Kowa lokacin da ka je kai ka haura, to ai ka faɗi ai. Ka yadda kai mai laifi ne kawai. Ni mai laifi ne, ina neman gafaran Ubangiji. Kai ma ka yadda haka. Idan manyan bayan Allah Sayyidina Abubakar ya faɗi irin wannan, to mu asuwa yayi ku. Sayyidina Umar yana cewa wallahi law nada munadin yawm al-qiyamah wa qala kullu an-nasi yadkhulu al-jannata illa wahida la khashitu an akuna ana dhalika al-wahid. Yace wallahi inda wani zai shela, ya jama'a ga alkiyama ta tsaya, kowa ɗan aljanna ne banda mutum ɗaya. Umar ce kila ni nan mutum ɗaya, sai na kafata a ciki. To su kenan. To ni kuma yayi me zan ce game da kai? Kai ma kowa ya ta kanshi. Ita istighfari da tuba. Ka taɓa ruɗuwa da wani iliminka ko jama'arka ko la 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 la. Allah ba shi da ɗanwa ko ɗan ƙani. Ba alaƙa tsakaninka da Allah illa ibada. To ka tsaya, ka dage, ka kafe, yi ƙoƙari ka yi fatali da shaiɗan. Kar kuma komai ya girgiza ka yi dame ka. Na fatan gane ko? Akwai sauran tambaya? To addu'o'i muna roƙo Allah ya biya mana bukatunmu. Allah ka ba mu husnal hal wa husnal bal wal mal tayyib, innaka ala kulli shay'in qadir. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Na'am.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Har yanzu siyaƙi maƙyangyama na wannan sura na ci gaba da tafiya ne zuwa ga bayani kan yaƙin Badar. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Idan kafiran na Maka da aka Allah ya gama da su a yaƙin Badar, idan sun karkata zuwa ga zama lafiya, kai ma fajnah laha, ka tafi zuwa ga zama lafiya din. Sannan wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Saboda innahu, lalle shi Allah, huwa sami'ul alim, shine mai ji masani. Amma kuma wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Idan ka suna son su yaudare ka, saboda ga suna an kama su an daddaure su, da ka kalli fuskan wasu mayaudara ne, Sun ga dai kawai an fi ƙarfinsu ne, Allah ya ɗaga musulunci. So suna son a yi sako-sako su shine Allah ke gano kai kafa kafa da su. In sun yi nufin su yaudare ka, to fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, Allah shine wanda ayyadaka, ay qawwaka wa nasaraka wa rafa'a qadraka wa bawwa'aka qubbata ash-shar, shine wanda ya ayyada ka da nasarar shi. Allahumma ayyidna bi nasrika ya rabbal alamin. Wa bil mu'minin, ya kuma karfafe ka da mu'minai. Kun gane ko? Allah ya baka nasara da nasarar shi, sannan ya baka rantsatsun sahabbai dakka da ba sa tsoro. Ɗayansu ran faɗa ku gaya min waye wannan. Da aka zo yaƙin Uhudu shekara ta 3, shekara yaƙin Uhudu kenan ko? Good. Sai ya ɗaura jan bandeji. In ya ɗaura to za a yi bala'i ke. Ya dinga rera waƙa yana innimru'un ahadani khalili wa nahnu bis-safi ladan nakhili alla akuna dawma fil nakhil adrib bi sayfillahi war rasuli. Shi je ya rufe manzon Allah haka, ya ce duk kibiyar ta zuwa jikina banda jikinka ya rasul. Kai aka ce sai da kibiya ta zama kamar ƙayar beguwa. Kun san beguwa? Kun san beguwa? Da ƙayar beguwa da bushiya wace tafi tsayi? Ta beguwa malam. Amma bai samu shahada ba sai bayan kusan shekara 5. Waye wannan? Abu Dujana. Abu Dujana wannan la Abu haka ne shi ne, amma ba cikakken sunan shi ba. Abu Dujana wannan alkunya ya sunan shi Simak ibn Kharasha. Barakallahu fikum. Kaji mutanen Muhammadu Rasulullah. Waka yake yana zariya. Annabi ya ce wannan takobi wa zai ɗauke shi? Kowa ya ce ni ne. Sai ce wa zai karɓe shi da haƙƙin shi? A'a, kowa ja da baya. Ya ce ana ya Rasulallah. To shi sai da ya tsaya tukun ya rera waƙa tukun. Inni mru'un ahadani khalili, ni mutum ne da masoyina ya ɗau alƙawari gare ni. Wa nahnu bisafi ladan nakhili, daidai wajen ainihin dabinin nan a kwazazzabo. Ina ma mun je mun gona. Allah akuna daula fil kabuli, kabuli kar in zamanto a baya. Adrib bi saifillahi war rasuli, dinga sauke kawunan kafirai da takobin Allah da takobin manzon Allah. Za ka yi zo rufe shi duk kibiyar ta sauka. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya ce na yarda da su. Duk wanda ya taɓa su to ya taɓa annabi. Kuma ba musulmin kirki ba ne, in ma musulmin ne ke. Allah ka tsare mu. Saboda haka kaga shine Allah ya ayyada shi dan sannan kuma da mu'minai irin su Abu Dujana. Yau kafin shi Abubakar ne Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman Dhunnurain, Ali Abu al-Hasanain, Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Mu'adh, Abu Dharr, dawalaik dawalaik dawalaik. Aya ta gaba. Wa allafa baina qulubihim, Allah shine allafa ya hada zakatan sahabban ya Rasulullah. Law anfaqta ma fi al-ardi, inda zaka kashe duk abin da ke ban ƙasa, ka kashe kuɗaɗe dan ka tara zakatansu jami'an, ma allafta baina qulubihim, to zaka iya. Shi yasa aka ce kuɗi baya iya sayan abu 10. Ƙwarai kuwa, kuɗi baya san soyayya ba. Ai maka dai burin burin don kuɗin ne, in ya ƙare to a barka. Mace wallahi in dai tana son talaka, kuɗinka wallahi sai dai ka ƙare ba ta son ka. Sai ta ga wani bawan Allah, ustazo ustazo, ta je da shi za a yi. Baya faruwa ne? Sannan kuɗi baya sayan lafiya. Allah kuwa ka duba. Da kuɗi na sayan lafiya da miliyoniya bai kwanta asibiti.
Haka ne? Kuɗi baya sayan ilimi. Kun yadda? Zai sai littattafai. Zai siyo maka makaranta mai kyau a duniya, Oxford, Yale University, kaza kaza, amma asalin madaran karatun kuɗi baya saya. Da sauransu. Mu taƙaita abu 10 ne ai. To amma a nan sai Allah ta'ala yake cewa law anfaqta ma fi al-ardi jami'an ma allafta baina qulub walakin Allah allafa baina. Allah ya haɗa shi yasa muke addu'a Allahumma allif baina qulub. Kyakkyawar addu'a ne. Ya Allah ka haɗa kan zukatan mu. Shin haɗa kai ne ko haɗa zuciya ne? Na'am. To amma in Bahaushe ce haɗa kai, ai kun san me yake nufi. Muna son haɗin kai. Amma gaskiya magana haɗin zukata ne. Amma dai ma'anar duk ya tafi. To shine Allah ke gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan yaƙi da kaga sahabbai Allah ya taimake ka da su, wallahi Allah shine ya allafa su. In ba haka ba tsakanin Khazraj a Madina da Aus wallahi rigima ake fiye da shekara 100. Musulunci ya haɗa su. Khazraj da Aus har yanzu akwai unguwanninsu a Madina. Da Khazraj bin Aus. Rigima ce musulunci ya haɗa su. Sa'ad ibn Ubada wane ne? Khazraji ne. Sa'ad ibn Mu'adh Ausi ne. Amma duk Allah ya haɗa su. Saboda haka Allah ne ya allafa tsakaninsu, innahu lalle shi Allah azizun buwaye ne gagara misali, hakimun kuma gwani. Aya ta gaba.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Al'ana.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Wannan aya mai lamba 60 da nawa kenan? Huɗu ko? Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ai Allah ya ishe ka ai da waɗanda suka bi ka cikin mu'mini. To a nan malamai sun yi wato bayanai masu yawa. Ka ɗauki shugaban malaman tafsiri al-Imam Abu Ja'far At-Tabari, Allah ya ji kanshi. Bari in ɗauko muku mai ce. Yani al-Imam Abu Ja'far yake cewa qala Abu Ja'far, ina quoting daga littafinsa ne, yani tafsirin Tabari. Yace yaqulu ta'ala dhikruhu li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi hasbuka Allah. Yace Allah na gaya ma annabi ne, ya kai annabi Allah ya ishe ka. To wa hasbu man ittaba'aka min almu'minin. Ba kai kaɗai ba kuma Allah ya ishi ma mu'minan da duk suka bi ka, su ma Allah ya isan musu. To wannan man ɗin nan sai malamai suka yi sukuwa a fagen karatu mai take nufi. Kuma duk na bi zantuttukan ma bata tafsir, na duba tafsirin Tabari, tafsirin Qurtubi, tafsirin Al-Baghawi, tafsirin Ibn Kathir, da ma malamin mu na baya bayan nan Nasir Sa'di, Allah ya ji kamar. Sun tafi akan cewa Allah ya ishe ka, ya kuma ishi Da kai da muminan da suka bi ka duk Allah ya ishe ku. Kaga majrur kenan. Amma magana ta biyu, bayan duk shi at-Tabari ya koro, ya ce ana nufin Allah ya ishe ka sannan kuma ya ishi waɗanda suka bi ka cikin muminai, kamar yana cewa kenan ay nahidu aduwakum fa inna Allaha kafikum amrahum. Ku tashi ku zumbur ku tunkari abokanan gaba a yaƙin Badar domin Allah yana tare da ku. Wala yahulannakum kathratu adadihim, kada yawan su ya ruɗe ku ko ya dame ku. Wa qillatu adadikum, kada ƙarancin adadin ku 313 ya sa ku ja da baya. Fa inna Allaha mu'ayyidukum bi nasrihi. At-Tabari kenan. To kusan wannan sai ce ba wannan ba, ya koro manyan malamai da suka tafi kan wannan tafsiri. Yace haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Mu'ammal ibn Isma'il qala haddathana Sufyan an Shu'ba, har ya koro hadisi da ke cewa abin da ake nufi, Allah ya ishe ka ya manzon Allah da waɗanda suka bi ka. An gane ma'ana hasbukallah wa hasbu man ittaba'aka min al, duk sai da ya koro wannan hadda maganan Waki' ibn al-Jarrah. To amma kuma sai ce at-Tabari zai baka mamaki. Shine ce da almajiran shi, wa zai rubuta tarihin duniya tun daga Adam zuwa yau? Suka ce malam, wa zai iya? Sai ce kash, himma ta mutu, wallahi sai rubuta kuwa. Ka samu tarihin Tabari. Amma muke bacci ai muke kasa. Su kaga ba su da MS Word, ba su da Microsoft, ko ba ka ba, ba su da printing machine. Mu duk muna da gadget din, ba su da PowerPoint. Amma kaifa mu fa, amma ka ɗauki littafi kama karanta, matsala. Ina son ji hankalin ku ɗaliban karatu. Idan baka saba da yawan karatu ba, ba za ka je ko'ina. Ka zama abin da suke kira bookish, bookworm. A wata ka karanta littafi aƙalla biyu. Amma Ramadan ya zo ka aje kowanne dirka ki Ƙur'ani kawai. A yana domin shi ne littafin littattafai kuma. At-Tabari kenan. To bayan ya koro sai yake cewa, ku ji me yake cewa, sai ce wa qad qala ba'd ahli al-arabiyya. Wasu daga cikin malaman arabiyya, dan arabiyya makaranta ce mai zaman kanta, shi yasa muna kishinta, domin harshen Qur'ani ne, harshen annabi mu. Wasu daga cikin malaman Arabiya sai suke cewa ita man ɗin nan fi mawdi'i raf'in ala al-atf ala ismillah. An gane ko? Kun ji da farko dai an ce me Allah ya ishe ka kuma ya ishi malla. Sai wasu malamai suka ce a'a, ai hasbukallah wa hasbukal mu'minun. Kenan a nan yani fa'ili ne ma'tuf ne ala ismillah marfu'. Gwari gwari fassarar farko, ai Allah ya ishe ka ya annabin Allah, kuma ya ishi muminai. Ita ce fassara kusa mafi shahara, don ita ce ma a Sa'adi ya ɗauka, bai ɗauki na biyun ba. Amma ta biyu suka ce abin da ake nufi, yanda Allah ya ishe ka, muminai su ma sun ishe ka. Kun gane bambanci? Kuma duk suna da fuskokinsu. To kuma a duniyar tafsiri babu laifi ka ɗauko fuskoki masu yawa, sai ka kuma rinjayar da wanda ya fi ƙarfi. Allah ya sa dai an gane. Saboda haka ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, hasbukallah, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da waɗanda suka bi ka cikin mu'minai. Ma'ana wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kamala, a tafsirin shi na Hausa, mafi shaharar tafsirin Hausa da aka wallafa, babanmu kakanmu Sheikh Gumi, Allah ji kamala, yake cewa, bari ɗauko muku, ya kai annabi, ma'ishinka Allah ne. Hausa ta yi? A ta yi mana kai kuwa. Ma'ishinka Allah ne.
Wato Allah ya ishe ka. Sai ce kai da wanda ya biye maka daga mu'mini. To gaga ya tafi akan fassarar farkon nan kenan. Shi bai wannan bayani na biyu ba, kuma shine mafi shahara. Araftum? To amma at-Tabari, na gaya muku, sai ya kawo wata fuska kuma. Yace a Allah ya ishe ka, mu'mine ma ai sun ishe ka, ai ga sunan zarata ne. Fassarar farko kuwa Allah ya ishe ka kuma ya ishi mu'minai. Kun gane kuwa? Wace fassarar ta firin jaye? Ta farkon. Amma dukkaninsu in ka kalle su da kyau suna da mashiga. Allah ya ƙara mana fahimtar littafin shi. Aya ta gaba. Ka karanta? Harridul mu'minin? Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Ku duba fa. In dai gaba da gaba ne, Allah baya ce ya Muhammad. Sam. Yana daga cikin girman annabi a gun Allah, in dai magana ce gaba da gaba, sai dai ce ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Ba ya ce ya Muhammad, amma ya ce ya Isa, ya ce ya Musa, ya ce ya Nuh. Daga nan malamai ke cewa shi ke ƙara nuna maka annabi shugaban annabawa ne gaba. Na biyu, shi ne annabin ƙarshen zamani ai. Alfazazi yana cewa bishir'atihi kullu shara'i'i tunsakhu. Da shari'ar annabi ne duk shari'o'i gaba ɗaya aka shafe su. Kuma Qur'ani shine wa muhaiminan alai, alƙalin sauran littattafai. Kun fahimta ko? To kaga nan ya ce annabi, kila ka ce to Allah ta'ala ce Muhammadur Rasulullah. To ai wannan dan uwa ai ba gaba da gaba ba, yana ba da labari. Muna magana gaba da gaba ya kira shi. Amma ya kira Muhammad ai aure huɗu ne kawai a Qur'ani, kuma duk cikin su ba gaba da gaba ba ne. Yani ala sabilil ikhbar ne, la ala sabilit takhatub, laysa mukhataba. Afahimtum? Jamil. Ya kai wannan annabi, harridil mu'minina ala alqital, ka zabarar da mu'mini mana wajen yaƙi. Ka zabarar da su, ko ka ce ka kwaɗaitar da su a wajen yaƙi. In yakum minkum 20 sabirun, idan kuna da mutum 20 wanda suke dakka ne wajen yaƙi, masu haƙuri, yaghlibu mi'atin, za su samu galaba akan mutum wato nawa? 200. To wannan a farko ke 120, 200 kenan kowane, saboda mutane ne ba su da fahimtar gaskiya. Su suna yaƙi ne saboda duniya, ku kuma kuna yi ne saboda lahira. Ta kaga ba ɗaya ba ne. Abu ne mai sauƙi su tsorata su firgita. An gane ko? To amma sai Allah ya sassauci ya ce mai, ka karanta al'ana, amma yanzu khaffafa Allahu ankum, Allah ya sassauta muku, wa alima anna fikum da'afa. Abu Ja'far cikin malamin qira'a yakan ce fikum du'afa, du'afa. A wata qira'a anna fikum du'fa. Wannan riwaya ce, Allahu alladhi khalaqakum min du'fin. Riwayar waye? Imam Warsh an-Nafi', an gane, amma da yawa sukan ce da'afa da fatha. Araftum? Yanzu Allah ta'ala ya san akwai masu rauni cikin ku, sai ce fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atay. An sassauta muku, in akwai guda 100 za su iya gamawa da 200. Da ba nawa aka ce? 20, 200. Yanzu an samu sassauci. An gane ko? Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfaini amma bi idhnillah. Idan kuna da 1000 za su rinjayi 2000 amma da izinin Allah. Kun fahimta ko? Yawwa. Na'am. Shikenan fuskokin kira da wasu sun ce ainihin du'afa. Wai wannan? Abu Ja'far. Abu Ja'far. Abu Ja'far yana cikin Al-Qur'an sab'a? La, ba ya cikin. Yana cikin Al-Ashara. Ya aka samu Al-Ashara din? Ibn Mujahid shi kawai.
Baka ai guda bakwai ne qurra. Nafi' Madina, Warsh, Qalun. Sai limami na biyu Ibn Kathir, aina? Makka. Masu ruwaya nawa? Ƙumbul da Bazzi. Shi ke silatu mimil jam kowane lokaci, sabanin Qalun. Sai limami na nawa? Na'am, waye na uku? Abu Amr al-Basri. Yawa, almajirai nawa? As-Susi da Adduri. Susi da Adduri, mutum bin Sus. Limami na huɗu Ibn Amir al-Qadi almi Ash-Shami ko ad-Dimashqi, almajirin Abu Darda ne. In ya zauna ana tilawa, wai maza sun tafi. Almajiran shi bai suwa ina alarmomi? Hisham da Ibn Zakwan, wa idh qala Ibrahim. Haka yake faɗi. Limami na huɗu, waye limami na biyar? Na'am, Asim. Waye mai ruwaya daga Asim? Hafs da Shu'ba ko Itiya, Utiya. Limami na biyar kenan Asim, kuma shine Allah ya rubuta ma ƙira'a shi shahara a duk duniya. Kaga dai limaman haramin nan makaranta ne na yankan shakka, amma ba za ka taɓa jin suna sallah da wata ruwaya ba in ba Hafs ba. Aljuhani qira'at ya karanta a jami'a Madina, amma kawai sai suka ɗauke ɗayan wata wannan Allah ka Allah ke sha'ani. Yanzu kaga Warshu, ai mun Warshawa ne, tunda Warshu ɗan Afirka ne. To me yasa wanci muka bar karatun Warshu ɗin? Shine Ibn Warsha. Ai malamin shi ne ya sa mai suna Ibn Warsha. Sunan shi Uthman ibn Sa'id. Kuma sun ce ana kiran shi Warsh saboda mutum ne mai tsananin farar fata. Ka san haka Allah ke sha'ani. Sai ka ga farare, wani kuma fari sal, bakakin wani kuma gan shi wuluk. Haka Allah ce. Ka san gwanintar Ubangiji. Ya kira almajirin shi Qalun, Isa ibn Mina. Ya ce summiya Qalunu Qalunan li jawdati qira'ati. Limami na biyar kenan. Wai limami na shida? Hamza. Wa Hamza ma azkahu min mutawarri'in imaman saburan lil Qur'ani murattila. Inji Shatibi. Hamza Zayyat, yani masu cewa ai kirar Hamza biɗa ce. Wace wai da muku biɗa? Hamza? Kun san Hamza kuwa? Sha'anin shi malam zai baka tsoro. Mu duniya ta amince. Sai limami na nawa? Na bakwai shine wa? Al-Kisa'i. An gane ko? Likisa ta sarbala. Kisa gwadonai ya rufe ya irami da shi. Shi Kisa'in nan fa a ɓangaren Arabiya wai ya wuce gaba ba a kamo shi. Kuma sai Allah ya ba shi ƙira'at. Waɗannan su ne a'imma guda bakwai. Malam ya ce jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqal qur'ana azban wa salsala. Me yasa muka shigo da wannan? Eh, saboda qira'at da muka samu, alima anna fikum du'afa du'afa da'afa. Shi yasa sanin qira'at na taimakawa wajen mafassara Qur'ani. Abu Ja'far ya ce du'afa raunana, du'afa da'afa, khalas. Araftum? To nan sai Allah ta'ala yake cewa al'ana khaffafa Allah ko haka ne ankum, yanzu Allah ya sauƙaƙa muku. Wa alima anna fikum da'afa, ya san kuna da rauni. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atin, idan kuna da rantsatsun mayaƙa guda 100 za su rinjayi 200 cikin kafirai. Wa in yakum minkum alfun, idan kuna da 1000 tsayayyu, yaghlibu alfain, za su samu kan 2000 amma da izinin Allah. Saboda wallahu ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Allahumma ij'alna min as-sabirin. Na'am.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Wannan aya tana da dalilin sauka. Bari ɗauko mana daga cikin abin da malamai suka faɗa, ina tsammanin daga tafsirin Tabari still. Yake ce warwal A'mash, malam A'mash shine Suleiman ibn Mihran, suna kiran shi mai dundumi. Ai sifa. Malamai suka ce idan ka ambaci mutum da wata sifa tashi ko da dai na kasa ce, to ba giba ba ne. In dai manufarka don a gane shi ne, ka ce mai ɗingisa wannan, kaga ai aibi ka ambata. Manufarka shi ne kwatance kake, sai dai in kai manufarka ɓatanci kake, to sai a hukunta ka ƙarƙashin ne na mal'amalo duniya. Mai ido ɗayan nan ba aibi ba ne, so kake a gane. Don haka malamai suka ce sukan mutum wuri shida ba giba ba ne. Abu shida in ka faɗa ba giba ba ne. Ba sai na kawo su ba saboda lokaci. Dan so nake wai da inda zai yiwu wai mu sauke al'amfal yau. Zai yiwu? Za ta sauku ba? Tayyib, to mu ƙarisa wannan. An gane ko? Al-Imamu Al-A'mash, kuna ji na ko? Lokacin da aka yi yaƙin Badar, na ce da ku kafirai nawa aka kashe? 70. Fursunonin yaƙi nawa? Su ma 70. Da aka kama su, kun gane ko? To sai annabi ya tara sabon shi guda uku. Ya ce menene ra'ayinku game da su? Na'am, me kuke gani game da su? Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulallah, na ganin ka ɗora musu fansa kawai shi ke. Umar ya ce, ina, ya Rasulallah, a bani ne nawa dangin in sauke kansu ƙar. Shi ma Ali sauke. Waɗannan a'immatul kufur. Abdullahi ibn Rawaha ya ce, ya Rasulallah, ka yi ƙatoton wuri kawai ka tura su a ƙona su. Sahabbai, to sai ana so sai ga kai, rayin Abubakar ya fi daɗi, sai ɗora fansa. Sai Allah ya sauka da aya ce, ina abin da Umar ya faɗa shi ne. Faruk. Shi yasa ya zo cikin hadisi, inda shedan ya san Umar na wannan hanyar, wallahi sai ya kauce hanya. Shi ne aka samu masu zagin sa wasu daga cikin 'yan Shi'a su in suka je Madina, ka san akwai babu Umar a masallacin Annabi ko? Akwai gate number 1 a Madina, ita ce me? Wa ya san ƙofar? Ba taɓa Allah ya kai mu gaba ɗaya. Babu salam. Gate number 1, duk wanda ka ce har mukan yi mahaɗa kai mu haɗa babu salam. Allah ya kai mu. To daga cikin ƙofin akwai babu tauba, akwai babu nisa, akwai babu Jibril. An ce ta nan mala'ika Jibril ke shigowa masallaci. Akwai babu Umar. To shine aka ce wani ɗan shi ake ce ai su ba sa saboda kinsu da Umar ba sa shiga ta ƙofa. Ce to ai dama shedan in dai Umar na wurin shedan bai isa ya zo wurin ba misali. Ba shi kenan ba? Okay. To sai da Allah ya saukar da wannan aya, Annabi sallallahu alaihi saboda tsoron Allah sai ya fara kuka, shi da Sayyidina Abubakar. Umar ya je ya ce, kukan me kake ya manzon Allah, kai da sahibinka? Dan Allah ku gaya min me ya jawo kukan, nema in yi kukan ko bai zo ba in janyo kukan. Sai ce abin da ka faɗa shi Allah ya karɓa. Ɗora fansan nan da na yi, Allah bai da haka ba. La ilaha illallah. Saboda a koya mana mai tarbiyya. Sai Allah ta'ala ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yufkhina fil ard. Ai ba daidai ba ne ga annabi Wato a ce yana da fursunonin yaƙi, a ɗora musu fansa har sai an lugugwita su, shine yuthkhin, sai an ci galabarsu a yaƙi tukun su san cewa annabi ya fakuta bakin bahaushe. Malamai suka ce da annabi zai ɓoye wata aya sai ya ɓoye wani. Ko ba gane ba ne? Amma ka san wahayi ne daga Allah. Ɗaya daga cikin abin da ke ƙara tabbatar maka da Ƙur'ani daga Allah. Allah ce abasa wa tawalla, annabi ya gintsa fuska, yadda sai ya ɓoye ko? Wahayi ne. Masu ƙaryan waya annabi ya yi copy daga littattafan Kirista, wa ya gaya mu? Na littattafan naku suke da ke cike da ainihin contradiction, yadda 'yan ɗarikan Jehovah Witness suka faɗa. Ka ɗauki King James Version na Bible da kuma Douay Version na Bible, ka ga bambancin da ke tsakaninsu, da RSV na America, ga bambancin tsakaninsu. Shi ko Ƙur'ani ba ka isa ka samu kuskure ciki ba. Walau kana min inni lawajadu fi ikhtilafan kathira. Walau kana min indi ghairillah lawajadu. Ba daidai ba ne ga annabi a ce yana da fursunaki hatta yuthnif, sai in ya lugugwita kafirai a ban ƙasa tukun. Sai ce turiduna aradad duniya, kuna neman wato alawajen duniya ko? Ka duba fa, tare da annabin shi ya fi kowa takawa, ya fi kowa ƙin duniyar, amma ka sani idan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ja hankalin shi ya masa nasiha, to kai kuma asuwa ka shiga taitayinka. Abinda wai ake cewa bari a tauna menene ne tsakuwa aji yawwa. To annabin Allah kenan, ɗan gatan Allah, babu ya shi mace mai naƙuda ba ta haifi mutum irin shi ba. Amma Allah ce kai manzona ne, sauko ka fuskanci wahalar rayuwa saboda matsayinka aure na ba na wasa ba. Kun fahimci saƙon da kyau ko? Saboda haka kuna bukatan ardar duniya, ta goma shi na duniya. Wallahu yuridu lakhira, shi ko Allah lakhira yake buƙata. Wallahu azizun Hakim. Allah buwaye gagara misali ne, hakimun kuma gwani ne. Khalas? Da lokaci? To bismillah.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Laula ba domin kitabun min Allah sabaqa. Kaji fa? Ba domin dokar Ubangiji ta riga ya cewa ku al'umma ce wanda Allah ya mata rahama ba. Kai kanka annabi na wa ma arsalnaka illa rahmatan lil. Ba don wannan matsayin da kake da shi ba. Ka ji fa? Wanda sabaka tuntun ya riga ya aure na. Cewa kai rahamamme ne, mai cike da matsayi ne, al'umma kama sun ɗausono daga alkhairinka ne. Ba don wannan ba, lamassakum fi ma akhadhtum azabun azim. Da karɓan fansan nan da kuka yi kafin ku gama da kafirai, da azaba ta shafe ku. La ilaha illallah. To amma Allah ce laula. Laula malamai suna kiranta me? Na gaya muku lau harfa limtina. To ba ita ce nan ba. Laula fa. Kusanta ba? Harfu tahaqquq litahaqquq. Eh kore? Domin da ba domin ba da bambanci. Lau da ka zo lar da ka gani kenan baka zo ba ne. Amma laula fa ba din ka zo ba. A ashe na zo ne ai. Ko ba gane ba ne. Shine harfu tahaqquq litahaqquq. Harafin dahir ya tabbata domin an samu sharadi. Laula kitabun min sabaqa. Ba domin littafi doka daga Ubangiji da ya riga ya cewa cikin rahama kake ba da samanka. Wallahi lamassakum fima akhadhtum azabun azim, da azaba ta shafe ku miliyon. To Allah ya riga ya rahama. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na'am.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور
Wani abin da na mance na faɗa ƙarƙashin ayar wallazi ayyadaka bi nasri, cikin manyan malaman tafsiri suka ce musamman ta saukan Sayyidina Umar. Saboda Sayyidina Umar sai da mazaje guda 33 suka musulunta kafin ya shiga musulunci. 33 sun riga shi, da kuma mata guda shida total. Na'am? To shine na 40. Yana musulunta Makka sai ta ɗauki cari, shi ya fara kiran sallah a fili. Don lokacin ana kiran sallah ne cikin shantu saboda tsoron sharin kafirai. Ya ce, ya Rasulullah, menene wannan? Ba kan gaskiya muke wuce? Eh, Allah sai an bayyana da izinin ka. Ya kwala kiran sallah, kafin ka ce man hadha? Suka ce Ibn al-Khattab, antum ta'rifuna, ai kun san shi ai. Ashe kana buƙatar jarumai a duk tafiyar kirki, haka ne ko? To malamai suka ce wannan ayar akan shi, saboda shi ta sauko kuma a munasabar shi misali. Na dan mai da mu baya kaɗan ne. Amma nan Allah ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci daga abin da kuka samu ganima, halalan halal ne, tayyiban mai daɗi, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah, lalle Allah, ghafurun mai yawan gafara ne, rahim mai jin kai. Allahumma arhamna. Ci gaba.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sai an yi ba? To mu jira ku kenan? Mu jira ku? Faddal. Ya ayyuhan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai wannan annabi, qul, ka faɗi, liman fi aidikum, ga fursunonin yaƙin nan da ke hannunku, gaya musu, shine min al-asra. Sunne fursunan yaƙi ko? Fursunan yaƙi guda ɗaya ana ce da shi mai asir, da yawa asra. To gaya musu, in ya alamin lahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira. In dai har Allah ya san cewa akwai alkhairi a zuciyarku, to nan akwai iskali. Suka ce, ah, ka ce Allah in. A ma'ana idan Allah ya tsinka yadda duniya cewa akwai alkhairi a zuciyarku, ba abin da ke buya game da Ubangiji ko? To yutukum khairan mimma ukhidha minkum, sai ba ku alkhairi sama da abin da aka karɓa nan. Ba kun ba da fansa ba? Ai fansa ne. Cikin waɗanda ainihin wato kusan ma suka ba da fansa hadda mijin 'yar manzan Allah na Zainab, Abul As sunan shi, lokacin mai musulunta ba. Mai musulunta ba. Yana kafiri kuma yana aure da Nana Zainab. Kafin Allah ya saukar da ayan haramtawa. Ba ba gane ba. Kuma yin Nana Khadija ita ta ce mu haɗa su aure mana, saboda shi ɗan yatta ne. Kenan auren zumunta ba yau aka saba ba ko? To amma kuma da annabi Allah ya bashi annabci sai ya ƙi musulunta, Abul As yana nan kan kafirci. Annabi bai bata auren ba. Shi Abul As shi wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku, wallahu ghafur rahim, Allah mai yawan gafara ne, rahimun mai jin kai ne.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Wa in yuridu khiyanataka, Allah na gaya wa annabin shi idan suna son su ha'ince ka ya rasul, domin lokacin da aka zo aka ce to shikenan zuga shi ku guda 70, Ba za mu ƙyale ku ba. Kai fanshi kanka. Kai ka iya rubutu ka koya ma 'ya'yan musulmi kaza. Shine fansarka. Wani kuma ya kawo kuɗi. To kan amince da su. Su maka dungu sun yadda, amma ta ciki na ciki, to ai faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum. Ai sun khayinci Allah a baya kuma Allah ya lallasa su, ma'ana ya kama su. So ba a taba ka annabi na a wanye lafiya. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne, hakimun kuma gwani. Muna da sauran lokaci? Faddal.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم والله بما تعملون بصير.
Haka. Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, ɗaya kenan, wa hajaru kuma suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, biyu kenan, ladhina awaw wa nasaru, waɗanda suka ba da masauki kuma suka taimaka, don haka ake kira mutanen Madina al-ansar. Ula'ika ba'duhum awliya'u ba'd, waɗannan sashin su ya ce duk wanda aka bashi shi ma yana buƙata fa. Halin imani. Eh, da haka ainihin Allah ta'ala ya ce ula'ika ba'dhum awliya'u ba'dhin. To wallazi su, to fa alaikum an-nasr, ku taimake su. Amma illa ala qaumin bainakum wa mithaq, sai dai ba za ku ba da taimako a yaƙi wata jama'a ba in akwai yarjejeniyar zaman lafiya da wata jama'a. Kun gane ko? Ajiya na ba ku misalin ƙabila nawa? Banu Bakar da Banu Khuza'a, abin da suka karya alƙawari. To a nan Allah ta'ala ya ce in suka nemi taimakon ku, to ku taimaka musu, sai taimakon da zai kai ga taɓa wata ƙabila wanda tsakaninku da su akwai yarjejeniyar zama lafiya, ta ba za ku taɓa su ba. An gane ko? Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne kan duk abin da kuke aikata. Sai da abinci ne in namu ne ba sa ci. Na sha faɗa. To me yasa mu Bahaushe ne ko in ce musu? Wannan idan ka kalli abin a tsoki kenan, a mataki na duniya kuma ka abin yake. To shine Allah ke gaya mana. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu, idan ba ku nuna son juna ba kuma tsaka kaga an samu. Dan Allah wa ya ce ba su da kirki sannu, wanda kaga Allah kake so kake. Domin in a'udhu billah, inda Allah ya san ba na kirki ba ne, Allah bai san gaibi ba. Sai an je an tace su tukun. Kuke Allah bai iya tacewa ba, Allah ka ce
الذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك في كتاب الله إن
ban annabi. To me la'anta su baya tare da su sam, don Allah ya riga ya kice shi kansa ne cikin al'umma. Taɓa sahabi halaka ne.
Wa ulul arhami, ‘yan uwan zumunta kuwa, ba'duhum awliya'u ba'dhin, haka ne, aula bi ba'dhin, ‘yan uwan zumunta su suka fi cancantan tanyo sashi ga sashi. Kun gane Hausar? Ɗan uwan jini, al'arham, ɗan uwanka ya fi cancanta ka kai mai agaji sama da ɗan uwanka a musulunci, don wannan na jini ne. Idan abin da kake da shi iyakan shi kenan kawai. Abin da kake da shi duka duka kawai ƙosai ne ƙwaya ɗaya. Ɗan uwanka wa ƙani misali bai ci abinci ba. Ga wani shi ma ɗan uwanka ne na musulunci. To wa ya kamata ka ba shi? Wasu suna ganin a'a, ka ba shi wannan ɗan uwanka na musulunci. Dalili, domin shi wancan igiyar zumunta za ta fisgo ka je ka nemo ka ba shi. Amma dai su wane ne suka fi cancantar alaƙa? Yanzu misali in za a ɗaura ma wani yaro aure, da ka je ka nemo wani mutum daga waje, da ka ɗauko wan babanka ya zo, wanne ne ya fi? Shi ne. Kuma wannan abin da Hausawa muke yi wallahi yana da kyau, domin zumunta ne. A ce ai ƙanin baban shi ya karɓi auren, ya fi. In ka ce a kowa tafi uban zai zo, sai kowa ya dare barka misali. Amma zumunta ne, abu ne mai kyau. Al'adar mutane in mai kyau ce tana da kyau. To kaga zaka hango ma'ana wannan aya a wannan wurin. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim. Bara'atun min Allah. Na'am? Eh, a cikin rabon gado yana ɗaukan ma'ana kuma sama da haka ai. A rabon gado malai ke tsokacewa ana nufin a rabon gado, kuma gaskiya ne. Yana da kuma ma'ana mai faɗi hatta wajen gado. Ko shakka babu in ka zo maganar rabon gado wa fi cancanta? Ɗan uwan jini. Masu gado cikin maza nawa ne? 10. Cikin mata nawa? 7. Gado ya kasu gida nawa? 2. Akwai gado da asibci, akwai gado da kaso. Wa alam bi anna al-irtha naw'ani huma mai kusma alama kusima. An gane ko? Sannan masu gado cikin maza tun daga ɗan har ƙasa. Saboda haka ƴan uwa sun fi cancantar ƴan uwa wajen cin gado. Wannan tsokaci ne muhimmi da kuma dukkanin alaƙa wadda ta wuce haka. Idan aka zo inda za mu tsaya kenan, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, kurakuranmu Allah ka gafarta mana. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina sharra ma qadait, ya arhamar rahimin. Allahumma Qasim lana min ma بيننا وبين معصيتك، ونسألك أن ترحمنا جميعا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.